Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Daga cikin tsarabar Hindatu da Zara ne amfani na kammala komai, ina jin hirarsa a tsakar gida har na kai ga kwantawa. Washe gari na tashi a gajiye, sauƙi na guda shine ranar bana zuwa school. Dan na gaji sosai saboda Hamza bai raka min ba a wannan daren. Don komawa ya min kamar ya zautu. Za ka ce a wannan ranar ne ya fara kwanciya da ni saboda irin yadda ya min. Ni kaina sai da abin ya ɗan ban tsoro, amma haka na daure na biya mai bukatun shi. Dan Hindatu ta ce min kada na yarda na nuna wa namiji gazawa ko da kuwa bana jin daɗi ne. Na daure na gamsar da shi ta fannoni da dama. Duk yadda na so na fito da safe don yin normal ayyuka na, Hamza ɗin ya hana ni, yana maƙale a jikina kamar ba gobe. Sai da ya gaji dan kanshi ya bari muka fito lokacin gari ya haske sosai, inda muka samu Umma ta cika fam da mu. Amma haka na dake na fito na wanka na, na koma ɗaki ne sallah, na gyara jikina inda na saka wani dogon riga na material, dan tun a gida nake da shi. Na fito zuwa gurin da muke girki, yau Umma bata ɗora wutar girkin ba, don haka ni ce na ɗora da kaina. Aiki nake yi amma zulumi nake yi don zuciyata tana fargabar abin da Umma za ta yi mana ranar. Hamza ya fito daga ɗakin mu tsaf ya shirya a cikin wani simple yadi ash na maza mai ɗinki irin mai ɗame jiki. Ɗakin Umma ya nufa inda ya shiga da sallama ya same ta a zaune tare da yaranta sun sayo masa suna ci mai zafi. Nan ya shiga gaisawa da ‘'yan uwanshi a cikin jin daɗin ‘yan uwanshi. Umma tana daga gefe ko ɗaga kai ta kalle shi ba ta yi ba, sai cin Masar da take yi. Hankali kwance, cikin ɗan sanyin murya ya ce wa Umma, "Ina kwana Umma?" Lafiya ta amsa mishi da shi a taƙaice. Ibrahim ke cewa, "A zubo ma masar ne ka ci ko dan na ga yanzun ka shigo. Matar shi ai tana da abin bashi ya karya a can, don haka ku dai ku ci, ku da kuka dogara a kaina." Wani irin ƙunci ya ji irin yadda Umma ta yi mai shi haka yadda umman shi ta yi mishi a gaban ‘yan uwan shi ba tare da ta bari sai suna su biyu ba. Jibrin wanda bai san dawan garin ba ya ce, "Ai Aisha akwai ƙoƙarin haɗa abinci wallahi, shi yasa nake son ta don koyaushe ka zo za ka samu ta gama abinci ka ci." Dariya sauran suka saka mai har da Hamza ɗin wanda ran shi yake a ɓace. Ibrahim ya ce kai ko ɗan cin abinci kawai kai ko dan san Ibrahim ya ce, "Kai ko don cin abinci kawai kake son ta a gidan nan?" Ya ce, "A komai fa nake so idan tana da shi bani za ta yi. Ai na faɗa mata ba kishiya a gidan nan. Kai, kai, kun ishe ni da shirme irin naku. In za ku ci abinci ku ci, idan kuma surutu za ku yi min ku cika min kunnuwa da shirme, ku bani guri don Allah na karya." Miƙewa Hamza ya yi da niyyar barin ɗakin, Asma'u ke cewa, "Ya tsaya mana na zuba maka Masar ka ci." Ya ce, "No, ki bar shi Ma'u, na gode, zan fita na samu abin da za mu ci." "Fushi ka yi ne yayanmu?" In ji Ibrahim yake tambayar ɗan uwan nashi. Ya ce, "Idan na ci wannan ita Aisha fa me za ta ci daga ciki? Bari na fita sai na samu abin da za a ƙara da shi. Wannan ɗin ba zai ishe ku ba ku biyun idan za ta ci." A lokacin har ya kai ƙofa ya ce a bar shi kawai, ya sa kai ya fita ya bar su nan. Ina duke a murhu yake cewa, "Ki sa ruwan zafi, bari na samo biredi a sha tea." Na amsa a sanye ya fita daga gidan inda na ci gaba da ayyukana. Sai dai raina ya ɓaci cewar Hamza ɗin ya fara ɗan zarewa mahaifiyar tasu. Na haɗa tea ɗin gabaki ɗaya kowa inda na zuba nama a jug na kai ɗaki, na ɗauki bread guda da guntu na kai ɗakin Umma. Bayan na ajiye zan juyo Umma ke cewa, "Ke ce kika raba ɗa? Ke ce kika raba da kanki kenan Aisha." Cikin ɗan jin nauyi na tsaye ina ɗan dukar da kai, murya ƙasa-ƙasa nake cewa, "A yi haƙuri Umma, shi ne ya ce na haɗa a ɗebo a kawo nan ɗakin." To ai kin san mijinki ne ya siyo mana, shi yasa za ki min gaba gaɗi." Umma, dan Allah ki haƙuri, na yi kuskure, ba zan sake ba insha Allah. Umma, a gabana fa ta haɗa komai kuma. Dan ɗan kaɗan ta zuba musu fa su biyu. Sa'ade ce ƙanwar shi yake wannan magana. "Rufe min bakinki ‘yar nema mai bakin surutun tsiya. Ba sa barin mutum ya yi magana." Haka na samu dama na koma ɗaki na sukuku jiki ba ƙwari. Na samu guri na zauna na yi shiru a cikin damuwa. Ya ce, "Me aka yi, me ya faru kuma?" Ba komai na furta. Yayin da wani abu ya tokare min zuciya cikin ɓacin rai na yi magana.
Shi da kanshi ya zuba min a kwaf ya miƙo a gabana tare da turo min ledar bread ɗin a gabana, "Ɗauki ki sha." Ya furta min tare da kafe da lusassun idanuwan shi masu firgita mutum. Zaune nake a gaban ɗan miran ɗakina ina kwalliya da kuma ƙara gyara jikina, sai dai zuciyata tana tune da zulumi wanda bai wuce duk sanda Hamza yake gari ina cikin matsi da tsangwama a gurin Umma ba. Wanda na rasa gane ko menene ke jawo min wannan matsalar ba haka a tsakaninmu. Ni dai a iya sani na ina ƙoƙarin ganin cewa ina kyautata mata yadda ya kamata, amma kuma hakan bai sa na samu maslaha daga gare ta ba. Hamza ɗin ne ya shigo ɗakin da salama a bakin shi, na amsa mai da wa alaikumussalam. Sannu da zuwa ne mai tare da son miƙewa tsaye, amma sai ya mayar da ni na zauna ta hanyar saka hannayen shi ya rungumo ni ta bayan shi. A hankali ya ɗan raɗa min a kunne, "Matar Hamza, kin yi kyau, Allah ya ba Hamzan ki kuɗi. Ya saya miki kayan kwalliya masu kyau, kina min kwalliya saboda ina son ganin mace ta yi kwalliya a rayuwata." Ta cikin miran da nake zaune gaban shi muka haɗa ido, ya ɗan ɗaga min gira a hankali, sai na sinne fuskata cikin kunya nake faɗin, "Amin ya Allah." Miƙewa ya yi daga ɗan rankwaɓo min da ya yana cewa, "Bari ni ma na watsa ruwa na zo mu tafi ko?" Dan har gidan Mama Rahana nake son yau mu shiga insha Allah, dan ina son matar nan, dan tana da hali mai kyau wallahi. Duk lokacin da na zo garin nan sai ta aiko ɗanta ya gaida ni da saƙon gaisuwa. Marmashi na yi, Mama Rahana ai ba ruwanta, da sauƙi ta ɗauki rayuwarta. To bari na je na watsa ruwan na yi. Na yi wanka don na zo na shirya mu tafi. Bari to na je na zuba ma ruwan. Kafin ka fito na gama shiri na. Ya ce, "A'a, zauna abinki, zan ɗiba da kaina ai. Watsawa kawai zan yi don na ji sanyi." Na koma na ci gaba da shiri na, ya fita ina jin shi yana zuba ruwan a randa da ke daga ƙofar mu ne. Lokacin Umma ta fito daga ɗakinta. Ina zaton daga barci ta tashi, "A'a Hamza, kai da kanka kake ɗiban ruwan ne? Ina matar taka ne kake ɗiban ruwa da kanka?" Ummi, ni na ce ta bari na ɗiba da kaina don ina sauri ne zan fita. To to, Allah ya kyauta. Dan gana sauri ita kuma shine ta zauna kai mata aiki ko? Ɗaukar ruwan ya zuwa ban ɗaki ya barta a wajen tana ta faman abu ita ɗaya. Tsaf na fito cikin shiri na na fita zuwa unguwa gaida iyayena. Kwalliyar ta yi min kyau sosai da ni kaina na san yanzu na fara fasowa gari. Ƙofar Umma muka nufa gabaki ɗayan mu don mu mata sallama akan za mu fita. Shi ya fara shiga, ina daga tsaye waje ina rufe ƙofar ɗaki na, wanda duk masifar Umma ban yarda in zan fita na bar shi a buɗe ba. Muryar ta nake ji dan dama na san za a rina dan ba ta ƙaunar ga zan fita a tare da shi. Hamza, duk zuwa kai wai sai kun fita da Aisha a gidan nan ne don me? Wai baka da ta ido ne kai? Kana biyo mace tana saka ka a hanyar sheɗana dan ita ta riga ta bushe nata fitilar kunyar, ba ta jin nauyin fita da miji da rana tsaka haka ga Umma. Ba fa wani guri za mu tafi ba, gidan iyayenta ne za ta shiga gaida su kawai. Kuma dai kin san ya kamata ta je gaida su. Sallama Zara ne ya katse mata fitina tana cewa, "Umma, sauri muke yi, na zo ne na duba lafiyarki." Ganin yayanta ta ja ta tana cewa, "Yaushe ka shigo garin nan ban da labari ne? In ba dan na ɗan biyo gudu-gudu ba da har ka koma bana ba zan samu ganin ka ba ko?" Ya juya yana kallon da cikin murmushin jin daɗin ganin ‘yar uwarshi yake cewa, "Zara, me kike ci kika koma haka ne wai?" Ta ce, "Kwanciyar hankali yayana, ban da matsalar komai a gidan, daga mijin har matan shi muna zaman mu na lafiya. To me zai dame ni tunda ban da wanda ya saka ni a gaba?" Sai a lokacin ta hango na a tsaye ta ƙofar ɗakina, ina a tsaye ina mai kallon su cikin sha'awa. "A'a, yanzu kina ciki shine kika ƙyale ni bayan kin ji shigowata?" Na ce, "Wace ni na ƙyale ki anti, na dai ga kuna magana da yaya ne. Fita za ku yi ne hala?" Ta tambaya a cikin kallon ƙwayar idanuwa na. Shi ya bata amsa da cewa za ta shiga gidansu ne yau ta gaida su. Zara ta ce, "Allah sarki, ka san ita Aisha halinta irin na mutanen da ne. Idan da ni ce ke kusa haka nan ai wallahi da kullum sai na shigo gidan nan." "To ba ke bace," in ji Umma daga inda take a tsaye take faɗa wa Zara ɗin haka a cikin faɗa. Sai lokacin ya ɗan ɗago kai yana duban gurin da nake a tsaye ke cewa, "To mu je ko?" Na tako zuwa gurin da Umma take a tsaye na ce cikin sanyin murya, "Umma, za mu tafi sai mun dawo. Kenan yau ba za a girka mana abinci ba kenan. Dan ban san dawowarki gidan nan ba." Zara ta ce, "Umma, ita da za ta gida dubiya ga su ma'unan ba za su girka ba su? Allah ya kai ku lafiya, don wannan ba za ta bari na kai ga zance na ba take tafewa.
Yana gaba ina bin sa baya cikin ɗan taku na a nutse, inda Umma ta raka mu da harara har muka ƙure maganinta. Take cewa, wannan ba dan ina tsaye ba, da yanzu ta daɗe da mayar da yaron nan su-su-su a gidan nan. Zara take cewa Umma ita Aisha har ta san mayar da wani miji su-su-su, yarinyar da wayo ma bai gama isar ta ba. Kike gani ko? Wannan mai siffan munafukai ɗin ba ta nan kawai inda kike ganin ta don ina maganin ta ne a gidan nan. Ai da kin ga yadda za ta mayar da ɗan uwanki. To ni ba zan yarda a ce ina kallon wata ta zo ta mayar min da ɗa soloɓiwa a gidan nan ba. Amma gaskiya Umma kina wa Aisha kallo na rashin fahimta. Dan dai gaskiya yarinyar nan tana iya ƙoƙarin ta a haƙuri. Ki duba fa Umma, ko suturar ƙwarai fa ba ta da shi amma bata damu ba sai harkokin da take yi kawai. Haba Umma. Ko ma irin yadda aka yi auren nan ai ya kamata a ce ta samu karɓuwa a gurinki da gurin mu ma. Amma sai gashi ta yi don fitar da mu da kuma uban riƙonta daga kunya, kuma shi ne za a mata irin wannan taron a gidan nan? Ikon Allah. Wai yaran nan me kuke nufi da ni ne a gidan nan? Kuna nufin ban san abin da nake yi ba ne ko ku za ku gwada min yadda zan zauna da ita? Ni fa na haifi mijinta. Ya haƙuri Umma, kawai dai na ga cewa yarinyar babu ruwanta ne. Inda Hauwa ta ce da yanzu an ji ku a gidan nan wallahi. Muna fita ƙofar gida na ga mashin a bakin shagon shi yake ce min na jira shi ya ɗan zo. Shagon ya shiga gurin Ibrahim wanda na hango yana cin wani abu. Tunda na shigo gidansu da sunan aure ban taɓa shiga shagon nan yin wani abu ba. Hakan ma yau ɗin ina tsaye daga ƙofar gida ya zo ɗauke da leda a hannun shi ya ce oya mu tafi ko? Ina zaune a baya muka bar unguwarmu zuwa inda ya tsara za mu fara zuwa. A ƙofar gidan mama na Rahana muka tsaya da mashin ɗin inda na sauka ya miƙa min ledar da ya ɗauko a shagon shi. Ni ce na fara shiga daga ciki inda ya ɗan tsaya daga ƙofa yana jiran a bashi iso ya shiga daga ciki. Na samu Mama Rahana a kicin tana ƙoƙari ɗora girkin abincin rana. Daga inda take bayan ta karɓi sallama take cewa a'a wa nake gani yau a gidan nan kamar Aisha. Murmushi ne nake cewa cikin ɗan sinne kai ni ce mama, ko dai yau kin ɓatan hanya ne Aisha. Ni har na ɗebe tsammanin cewa ina da wata ƴa wai Aisha a garin nan. Hamza ta hango daga ƙofar shigowar su tsaye ta ce kai amma irin ba kya cewa tare kike tafi da mai gidan naki. Na yi murmushi na ce mama tare muke ai mun zo mu gaida ki ne. Ai ko na gode take faɗi yayin da take ɗaure hannunta da ruwa mai tsafta. Kai shi ɗakin mana kin bar shi a tsaye a waje. Na fara shiga ɗakin da yake tana da kujera a ɗakin ta ba kamar na Ummi na da babu kujera ba sai siminti. Amma sai Hamza ɗin ya ce ba zai zauna a saman kujera ba yana ƙoƙarin zama a saman tsohon rug carpet ɗin da ke malala a ɗakin. Mama Rahana akwai tsafta don zan iya cewa da ita da Ummi kamar gadon tsaftar suka yi, don komai nasu tsaf za ka gan shi. Mama Rahana tana shigowa ɗakin ta same shi a ƙasa ta ce subhanallahi haba. Tashi ka hau saman kujera mana Hamza, ka zauna a ƙasa kuma. Ya ce cikin ‘yan dukar da kai na yan mai jin kunya mama. Nan ɗin ma ya yi ta ce ke ɗauko mai tabarma ki shimfiɗa mai kada ya ɓata kayan shi. Na ɗauko tabarma na shimfiɗa mai ya ɗan ɗaga kaɗan ya hau sama rabin jikin shi a ƙasa yake. Suka fara gaisawa da Mama Rahana a cikin girmamawa. Tana mai masa godiya tare da ƙara mai tana mai ƙara ba shi haƙuri da a zauna lafiya. A kuma yi haƙuri da ni ya riƙe ni amma kamar yadda yake take cewa yarinyar nan abin tausayi ce Hamza. Idan kai la'akari da yadda rayuwarta ya taso. Ni abin da ya sa ka ga hankalina yake a kwance tun farko, wallahi dan na san cewa kai mutumin arziki ne. Kana da halin dattako. Ya ce cikin kwantar da kai mama insha Allah ba matsalar komai ku ta yi mana addu'a. Shi muke buƙata addu'a muna muku Hamza. Sai dai mu ƙara kawai ya ce mun gode mama. Na ce bari wannan shigowar da na yi mu zo mu gaida ku kafin mu koma ta ce Allah sarki na gode ƙwarai wallahi Allah ya saka muku da albarka. Bari na kira abokiyar zama na ku gaisa ko kafin ku tafi ya ce zan ɗan bar ta na shiga can cikin kasuwa kafin na dawo kin gaisa da ita. Madalla na gode kaji. Sai ta ɗan miƙe ta fita da sauri tana kiran Mariya, Mariya ki zo ku gaisa da surukina. Hamza ya dube ni yana cewa ki bata wannan leda ta yi haƙuri da mu na ce an gode. Bai tanka min ba. Mariyan ta shigo ashe ciki ne da ita tsoho suka gaisa ita ma sai godiya take zabga mai da nasiha a zauna lafiya.
Bayan tafiyar ta miƙe yana cewa zai je sai ya dawo, muka yi mai a dawo lafiya. Yana fita Umma ta dube ni tana cewa bari na zuba shinkafa na zo. Na ce bari na zuba mana mama, ta ce zauna abinki Aisha, na fitar da ke. Tabta ta je kicin ɗinsu, bayan ta dawo ɗakin ne nake miƙa mata tsarabar inda ta fara fitarwa tana cewa kai amma ko an gode. Kilin ne da sabulu da man shafawa guda biyu a cikin ledar. Aisha wanda ke karatu, Aisha wanda ke karatu, ki kasa yi mana wannan tsaraba, ke da kike yin karatu kika yi mana wannan tsaraba mai yawa. Mama, wallahi ni ban ma san da su ba. Sai da muka zo nan. Hira muke da mama a cikin sakin jiki, tana tambaya ta ina ba ta amsa cewa ba matsalar komai, lafiya muke a gidan. Ta ce ita uwar mijin naki ta bar mugun halayen nata ne ko tana kai? Don kwanaki Fatima tana faɗa min abin da ke faruwa tsakaninku. Tunda Ummi ta faɗa mata kuma Mama Rana ita ce ‘yar uwata shaƙiƙiya da muke da ita a garin, yasa na faɗa mata gaskiya. Na ce sai abin da ya ƙara ai. Amma ni ban damu da abin da take ba tunda ba zamanta nake yi ba. Ta ce ai ni wannan matar ta bani mamaki wallahi. Da farko kamar ta Allah, ashe ‘yar sharri ce ba mu sani ba. Na ce matsalar ta guda shine kada ta ganni tare da ɗanta muna raha ko wani jin daɗi. Yanzun nan za ta canza min fuska. Ikon Allah. Ashe dai da gaske ne. Shan fitsari yana saka kishi irin haka tsakaninka da matar ɗanka. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.